Sussuka na ɗaya daga cikin wasu al'adun Hausawa, kuma wata hanya ce da ake bi domin fitar da gero da dawa tare da fitar da ƙaiƙayin hatsin zuwa yadda za a iya amfani da shi. A nan wasu mata ne da yawancinsu sun fito daga ƙauyuka mafi kusa da cikin birnin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya, kuma waɗannan mata sun rungumi aikin sussuka a matsayin wata hanya da za su dogara da kansu tare da taimakawa wajen ɗaukar ɗawainiyar iyali a maimakon su je su yi bara a cikin gari, duk da kuwa yawancin mazajensu na cikin masu buƙata ta musamman. Ɗausiya Salisu na ɗaya daga cikin waɗannan mata da ke aikin sussukar da manufar dogaro da kai. Ta bayyana mana yadda ta sha faɗi tashi a baya, wanda shine dalilin da ya sanya ta yanke shawarar fara aikin sussukar.
Tun wata shekara da mai gida na yi man abiyar zama. Ya zauna da ita Kano, ni kuma ina da yara. To yara na ƙarhinsu bai kawo ba gaskiya. Ni kuma sai na fara wannan harka, muna ci muna sha har ƙarhinsu ya kawo.
Ɗausiya ta ci gaba da cewa a yanzu kuwa ita da mai gidan nata sai san barka, saboda babu wani abu da baya yi masu, ma damar yana da shi to kuwa zai daure ya biya musu bukatunsu, duk da dai ita ma tana tallafawa da wasu ɓangarorin.
Amma ba dan baya man komai ba nike yi. In wata matsala ta taso ko a ta ko a ta yara na kan ɗanyi domin Allah. Ba ni kuka da bai man komai yana yi. Kuma almajiri ne domin Allah. Sai ya nemi abin da za ya ci. Amma gaskiya ba ni tare da matsala.
To daga nan kuma Jakadiya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta ƙara jin ta bakin wata mata ɗaya a cikin masu aikin sussukar geron mai suna Asiya Abdulrahman domin jin dalilinta na kama wannan sana'a gadan-gadan.
Na fara aikin muna irin na sussuka zan iya samun 20.
Shekaru?
20.
Kina yi?
Eh.
To me ya ja hankalin ki kika ce bari ki shiga gaba?
To tsakani da Allah, hankali na dai da Allah ya ja, tun da Allah ya ba mu da haihuwar 'ya'ya. Tun ina da gona biyu na fara ta. So ka gan ka riga ka yi aure, in baka samu wuri mai ɗan ƙwari ba, yanayin abinci na ƙaranci, dole ka nema da kanka. Kuma namiji in ba zanne yake gida ba, ka ga dole za ka nemi abinci da kanka. To shi yasa da muke ta yi dai har zuwa dai yanzu ana ta yi.
Asiya ta ce ita kam akwai lokutan da dole sai da ta sa ta rinka shiga cikin gari tana bara domin samun abin da za a saka a bakin salati, duk kuwa da kasancewarta lafiyar ta kalau ba tare da wata nakasa a jiki ba, to amma dole ce ta sanya, in ji ta.
Ni ba nan da ka gani a bara wanda bana azumi da wuce bara wacce ni kai da na je garin wurin neman bare, saboda a ranar ina zanne ban da abincin zan ci, ban da shi na sha, kuma ina da yaro shidda hannuna, ban da ma ɗan ƙarami da na yaye, yaro bakwai, kuma a cikin yaran shidda su marayu ne, babansu dama mutu. To kaga ban da inda zan nema in ci sai ga Allah ya ga Annabi. To ranar sai in waya gari in tashi ban da ko ƙwara abin zan doka ba ɗan ɗan. Sai na ko ƙaha na zo na gida da mahaihiyata, ita ma tana zuwa barai. To wani bi sai ta sai kwakwai ma ta bani kai mai yaran su sha su karya kan nan gun zo in tai gari. In muka je gari muka yawata muna samun 200, 250, wata ranar ma an ba kuɗin 170. In ka samu ƴar kwatar masara ka so ka zo ka ma yaro bate daga can, ko ka so gari ka zo ka yi batan a sha. Gobe kuma a koma haka, sai da ta samu har rabin tiya an tuwo ya samu ai tuwo a ci. Dan ga bara wacce akwai da za mu muka kulle kwana 10 ni tuwo gida na ban tuƙa shi ba.
Wannan aiki dai sun bayyana irin nasarori da suka samu ta dalilin yin shi.
Garar bara na yi, an yi wani biki a unguwarmu, na yi anko na dai kala uku, daga bashi ba gaskiya ba abun da na yi. Bana kuma abun da na yi tanadin zan yi shi ma biki ne ake yi. A hakan dai shi ne dai zan ce nasarorin da na samu game da wannan aikin da nake.
Ina yi in na yi duka gaba ɗaya, har ma dai kiwo na saya kan aikin sussukai. Amma kuma zuwa dai an ce jarauta ta bawa dai 'yar sana'a dole da ake haka wani ɗan awara ta waina duk muna yi da kuɗin sana'a. To duka dai har kiwo mun saya, to dan dai hidima a ciki saboda na aurar da yaro ɗaya. To da hidima ta samu duk ɗan abin da gare ni kuma tattara nan mai yaran aure. Har matar shi ta haihu. To amma dai yanzu ban da kiwo ko ɗaya. Ina dai da 'yan matan da za su ɗan kama a 'yar sana'a a nemi abincin za a ce huna a ci, kuma in yaro ba lahiya kai za ka nemi kuɗinka ka asibiti. To duka dai muna ta wannan huɗu ɗin da ita.
To sai dai kuma sun bayyana wasu 'yan ƙalubale da suke fuskanta a wajen yin aikin sussukar.
Saboda shi dai kaga yanzu harkar ƙaiƙayi na cizon mutum a jiki, muna ji in ka so nan jikinka ƙuraje yake yi. Kuma kaga wankan ƙaiƙayi dole sai da sabuli. To wani lokaci ma da omo za ka yi wankan tunda baka da sabulun.
Masu iya magana dai na cewa babu maraya sai rago, don haka yana da kyau a tashi tsaye wajen neman na kai domin tsira da mutunci. Ismail Abba, daga nan Jakadiya.